Dangance da sha'anin bara da ya dami ƙasar nan tamu ta Nijar, kamar yadda kuka sani, a kwanakin nan an sha cece kuce da dama, inda ma gwamnati ta ɗauki matakin wato kwaso waɗanda suke yawon bara a ƙasashen waje tare da dawo da su a gida Nijar da kuma tsare su da ba su wato ayyukan yi. Musamman a yankin jihar Damagaram, gwamnan jihar Damagaram Lawali Amadu Madugu ya yi wata ganawa a ranar shekaran jiya da dukkanin masu faɗa a ji, wakilai na al'umma, musamman ma direbobi da kuma jami'an tsaro, domin ɗaukan mataki na hana wato sarandi ko kuma ɗaukan masu yawon bara a cikin motoci tare da kansu a ƙasashen waje. Shi dai gwamnan jihar ta Damagaram ya yi amfani da ire-iren waɗannan kalamai na jawabin da ya gabatar a lokacin buɗe wannan taron, yana mai cewa:
Wa'annan mutanen da aka maido su a nan gida, lalle mun zo mun gani su kuma mun nuna musu cewa ga halin yanzu gwamnati a musamman ta ɗauki matakin cewa za ta yi ruwa tsaki ta samu a kawo ƙarshen wannan yawo na bara, saboda yawo ne kawai da muka sani gaskiya ya ɓata sunan ƙasa gaba ɗaya duka a duniya. Yau idanu suna wajen Nijar, kawar mata sun koma mabarata a cikin ƙasar Nijar. A matakai dai na farkon da aka ɗauka, lalle an yi niyyar cewa wanga karon hukunta su za a yi, a nuna musu cewa wannan abin da suke yi akwai doka wanda ta hana shi. To bisa ga wannan ne ga halin yanzu waɗanda dai aka ma shari'a a cikin gunduma ta Matameye, namiji guda 45 aka yanke ma kaso na wata 3 zuwa 6 wanda za su yi gidan kaso. Kuma mashara'anta ta garin Matameye nan ne aka yanke musu wannan hukunci. To sai wajen ɓangaren 'yan Magarya, su mutum 56 ne wanda yanzu an yi musu tambayoyi, an gane cewa dai kawai suna da laihi, kawai da ake tuhumar su da laihi na yin barace-barace. Suna gidan kaso yanzu, suna jiran su ma kuma a yanke musu nasu hukunci. To yanzu duk abin da ma mu ya fi tada mana da hankali, wanda ya sa cewa gaskiya sai an ƙara ɗaukar matakai, kawai cikin wannan lokacin ana nan ma ana ma wasu shari'a kin, ana ma wasu tambayoyi dalilin me suke taya suna ta wannan abubuwan. Kuma sai muka samu labarin wasu mota biyu ga ta an cika da mata da yaran, kuma za su koma su ɗauki hanya su tafi. To su ne wa'annan da jami'an tsaro suka taro su, suka kamo su. Lalle akwai mata cikin su. In kullum na farko wanda an kama shari'a da maza ne kaɗai muka sha, aka ga alamar cewa ya kamata tana yiwuwa su da suke su ne jagorancin tahiyar wannan, su ne kamata a ma hukunci na gadan-gadan. To wa'annan kuma sai muka ga duka mata ne tsantsa, wajen mace 14 da yara sun kai kwatancin 34 tare da su. Kenan muka ce to wa'anga ya kamata a yi musu hukuncin da su ma za su gane cewa wannan doka ba maza ba da dai za ta hawa. Kenan mata ne wanda su ma yanzu ko sun nuna cewa ko an hana su kin su sai sun yi, ko sun nuna cewa kenan, saboda abu ne gaskiya gwamnati tana son wannan barace-barace na mata ake sa yara gaba, ana tura su suna sha mutane kai don a samu abin duniya, kuma cikin ƙasashe wa'anda ma ba namu ba. To ana tona ma ƙasar asiri, ana son ya ƙare.
To madalla masu kallon mu da